السماوات والأرض لن ندعو من دونه إلها لقد قلنا إذا شططا. هؤلاء قومنا اتخذوا من دونه آلهة لولا يأتون عليهم بسلطان بين. فمن أظلم ممن افتري على الله كذبا. وإذ اعتزلتموهم وما يعبدون إلا الله فآووا إلى الكهف ينشر لهم ربهم من رحمته ويهيئ لكم من أمركم مرفقا.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع شوال, wata na 10 daga cikin watannin musulunci, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447. Muna haɗuwa ta biyu kenan. Malamai suka gabatar da nasihohi masu kima, muna roƙon Allah ya saka musu da alkhairi. Waɗanda suka ba da tasu gudunmawa, ma'ana nasu ƙoƙari ta zowa su halarci wa'azin da kuma ƙoƙarin kiran wa'azin da ba da goyon baya ga a zauna a saurari wa'azin, muna roƙon Allah ya saka musu da alkhairi. ‘Yan uwa, addinin musulunci addini ne na Allah, babu wanda adda shi in ba Allah ba. Annabawa ana aiko su ne don su yi karantarwa ga abin da Allah yake so a yi. Babu wata al'umma wadda Allah ya ƙyale ta haka nan bai aiko manzo ga wannan al'umma ba wanda zai karantar da ita yadda za ta yi addini. Allah ya faɗa wa laqad ba'athna fi kulli ummatin.
ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت.
Allah ce wa laqad ba'athna, haƙiƙa mun aiko, fi kulli ummatin, a cikin kowace al'umma, rasula, mun aiko mata manzo wanda zai zo ya karantar da ita yadda za ta bauta ma Allah. Manzon kuma duk manzannin da'awarsu guda ce, duk da'awar manzanni guda ce ga abin da ya shafi aqida: an ibudullaha washtanibu taguta, ku bauta ma Allah shi kadai kuma ku nisanci gumaka. Ɗagutu duk abin da zai raba mutum da shari'a ɗagutu ne. In Allah ya ce yi kaza, sai wani ya ce yi kaza, ka bi shi, ka bi ɗagutu. Manzon Allah ya ce ga yadda za a yi, wani ya ce ga yadda za a yi, ka bi ɗagutu. Don haka ‘yan uwa, masu bautar ɗagutu suna da yawa. Don haka muna roƙon Allah ya raba mu da bai ɗagutu, ya aza mu ga bin Allah da bin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah ɗin nan da aka ce abi, shi yake da aljannar da zai ba wanda ya bi shi, kuma shi yake da wutar da zai sa wanda ya ƙi mai biyayya. Amma duk wanda baka bi ba, in ba Allah ba sai manzon da ya ce ka bi, to bai da wutar da zai saka. Kuma duk wanda ka ƙi ma da'a in ba Allah da manzon Allah ba, to bai da wutar da zai saka, bai da aljanna, bai da wuta. Wutan nan ta Allah ce. Kuma duk wanda bai yi ma Allah da'a ba, duk wanda bai bi Allah bai, lalle tabbas zai shiga wutar. Muna roƙon Allah ya kare mu.
'Yan uwa, ba wa'azi zan yi ba, saboda wa'azozi kan sun riga sun gabata, sai dai mu gode ma Allah akan wa'azozin da malamai suka yi muna. Allah ya saka musu da alkhairi. Kuma lokaci yana ta tafiya, ga wasu tambayoyi an kawo daga baya wanda yake kamata ya a ce an kawo su da wuri. Sai za a karɓa su ko? To.
Da yake da ya yi ta abin da lokaci ya mana, sannan mai mana ɗauka kawai shi ta da ɗauki saboda bai da caji.
Na'am.
Za mu karanta wasu daga cikin tambayoyin baki abin da Allah ya sauka sai mu abin nan. Wanda yake cewa, malam, assalamu alaikum malam.
Wa alaikum.
Yace idan sallar Idi ta haɗu da Juma'a, shin menene matsayin sallar Juma'a wannan rana?
Na'am. Ka wagga tambaya kamata ya a rubuto ta da wuri a san lokacin da za a rufe karatu.
Gaskiya.
Wagga matsala ce wadda malamai suna ta kucece-kucece a kanta. Amma kuma abin da a ƙwayar gaskiya guda ce, cewa idan Juma'a ta haɗu da Idi, to Juma'a ta faɗi. Manzo sallallahu alaihi wasallam, Juma'a ta haɗu da Idi, da an ka sallaci Idi sai manzo Allah ce wanda ya ga dama ya dawo Juma'a, wanda bai ga dama ba kuma shikenan. Haka nan Abdullahi bin Zubair yana khalifa, Abdullahi bin Zubair, sai Juma'a ta haɗu da Idi, da ya sallaci Idi da duha, sadda ake sallar Idi, sai shigewa ta gida, bai hito ba sai da la'asar. Kun ga babu magana azhar ko? Ba magana Juma'a. Bai hito gida ne ba sai da la'asar. Wasu 'yan tawili waɗanda ba su jin kunya su yi ma magabata mutanen kirki rashin ladabi, sai suka ce to ai yana yiwa ya yi sallah azhar can cikin gida ne. Yanzu wanda an limamin jama'a, shugaban jama'a, ka barin sallar Juma'a kuma ya bar hitowa sallar jami'an azhar ya koma can cikin gida ne ya yi sallar azhar. Wagga mutuntawa ta ga irin Abdullahi bin Zubair? Cin mutuncin shi na ko ba cin mutuncin shi ba? Inda ko haka ne da ai an faɗi. To amma su suke ƙirƙiro nan da bakin su, ai ba a sani ba ko da can cikin gida ne ya yi sallar azhar. To in wannan kake amfani da shi sai a ce to ai ba a sani ba, ka ce ƙila ko sallar bai yi. A to wanda ya ce ya ƙi hitowa Juma'a, ya fi ƙi hitowa azhar, ya koma cikin gida ne ya jami, me hukuncin wanda ya yi sallah gida ya ƙi hitowa masallaci? Ya bi sunna? To irin Abdullahi bin Zubair bai bin sunna. To amma ku ji abin da zai ƙara ma wannan magana ƙarfi. Lokacin nan Abdullahi bin Abbas baya nan. Daga baya sai Abdullahi bin Abbas ya dawo, sai an ka faɗa mishi, ce kaga yadda Abdullahi bin Zubair ya yi. Juma'a ta haɗu da Idi, amma ya yi Idi ya shige gida ne bai hito ba sai da sallar la'asar. Bai yi Juma'a ba. Me Abdullahi bin Abbas ya ce? Sai ce asaba sunna. Asaba sunna. Kun bayanci wannan? Sai Abdullahi bin Abbas ya ce ai ya dace da sunna, haka a sunna annabi. Kun san sahabi idan ya ce kaza sunna na, to hukuncin hadisi marfu'i gare shi. Kamar yana cewa ai haka annabi ya karanta mu. Saboda haka ƴan uwa, in Idi ta haɗu da Juma'a, to ran nan Juma'a ran nan an ɗauke mutane da wanda ya aza musu shi ya ɗauke musu. Shi kenan, ina jayayyarka? Manzo Allah aka aiko da addini ya ce an ɗauke maka, to sai ni yanzu duk sallolin ga inda manzo Allah zai ce mu bar su ba sai mu bari ba, don shi ya da addini. To da ka san girman addini ba ta hanyar manzo Allah ba. Saboda haka tabbas idan Juma'a ta haɗu da Idi, to Juma'a ta faɗi, Idi ta isa. Allah shi fahimtar da mu.
Sai ga wannan tambaya na zaɓe ta ne saboda ta yi daidai da kasuwar da muke yau.
Na'am.
Magana karatun mata ce.
Na'am.
Ta ce, idan tana tambaya ta ce idan mace ta ce za ta tafi makaranta, sai mijinta ya ce aljannar ta tana ƙarƙashin ƙafafu ne.
Na'am.
Wato ya hana ta zuwa kenan.
Eh.
Shi ba karantashe ta ba, kuma ya hana ta zuwa makaranta. Kuma ya ce aljanna tana ƙarshen ƙafafu ne. Shi menene hukuncin ta?
To, a Malam Siraju Gangara ya yi bayani akan wajibcin ɗa'an mace ga mijinta ko wajibcin ɗa'a ɗa ga ubannin shi, uwa ta da ubanni. Amma dukansu, duk wanda an ka ce saba ma Allah, to bai halitta ya saba ma Allah ba. Har da misali Malam Siraju ya kawo cewa ai da shi Malam Mustapha Jurga cewa idan mutum ya auri mace, shi abin da yake so ta yi tabarrujul jahiliya, ta hito daga ita sai gele, sai ya zan tana sa hijabi ta rufe jikinta, bai son wannan, sai gaya mata bai so. Shin biya ta za ta yi ta yi mai da'a, ko da'a Allah za ta biya, wanda Allah ya wajabta mace ta rufe jikinta? Kaga da'a Allah za ta yi, ta rufe jikinta ga ta yi mai da'a. La ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq. Don haka da mijinta zai hana ta zuwa makaranta kuma bai karantar da ita, to ai Sheikh Usman bin Fodio ya yi bayani wannan, yace ta hita ko da ba da izinin shi ba, ta tayi ta yi karatun addinin da, dan yana so kenan iyaka abin da yake so ya zauna da ita, ta yi mai abinci, ta yi mai tuwo, ta yi mai hura, ya ci ya sha ya koshi, da dare ya same ta, shi kenan ya bai da ita kamar jaka. Ta yi lahira Allah sa ta wuta, babu ruwa ne, don ba a shiga aljanna babu addini. To ina son da ya kai mata tunda yana so ta shiga wuta? To nan bai halitta ta yi mai da'a ba, ta tafi makaranta ko bai so, ta je ta karanta addinin ta. Wannan Sheikh Usman bin Fodio ya bayanin wannan. Matarka ko ka karantar da ita, ko ka samu wanda zai karantar da ita, ko ka barta ta tafi makaranta ta yi karatu. In ko duk baka yi wannan ba, to ya halitta ta tafi ko ba da izinin ka ba, kuma ba ta da laifi duniya da lahira. Na'am.
Ga wannan tambaya yake cewa wanda ya zo
Tarawih sai su yi amfani da su. Na'am.
Ce ko gini ya raba.
Aha, to ɓangare. To yayi.
Suna nan
To alhamdulillah, to madalla.
Eh, insha Allah.
To yayi kyau.
Eh, to muna godiya ƙwarai, Allah ya saka muku
Amin, amin.